Ƙungiyar Real Madrid na yin shiri na musamman domin ganin cewa ta kawo Vitinha ƙungiyar tata. Rudiger da David Alaba za su ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a shekarar 2026. Ba lalle burin Real Madrid ya cika ba dangane da batu akan neman wani ɗan wasa da suka ƙwallafa rai. Cikakken rahoto dangane da batu akan raunin Alvaro Carreras da kuma ɗan wasa Raphinha. Balli ya taso tsakanin ɗan wasa Lamine Yamal da tsohuwar budurwarsa Fati Vasquez. Tsarin tafiyar lissafin ya tabbatar da cewa wa'annan su ne kanin labaran namu ne yau. Banda mantuwa, kamar da yanda aka saba, like ɗin nan, comment ɗin nan da sha. Idan wannan shine farkon zuwan kama, zaka iya danna alamar follow. Sakamakon shakka babu, wannan shi ke bamu ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labarai masu zafi a koda yaushe. Mun gode. Bari mu fara tattauna dangane da batu akan raunin 'yan wasa kafin mu shiga cikin shirin. Tsarin tafiyar lissafin ya tabbatar da cewa, kamar yadda kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Hans Flick ya rawaito, dangane da batu akan 'yan kwankwason da aka yi wa ɗan wasa Raphinha a wasan da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Oviedo. Shakka babu, kamar da yadda kocin ya bayyana, an bayyana batun cewa tabbas ɗan wasan ba lalle yayi wata babbar jinya ba. Har aka bayyana batun cewa tabbas raunin nasa ma ba wani rauni bane mai tsanani. Akwai yiwuwa ma ɗan wasan zai iya kasancewa a wasan gaba. Dan wasa Alvaro Carreras ya ɗauki atisayi kamar da yadda lissafi ya bayyana dangane batu akan raunin da ake tunanin ya samu a wasan da ya gabata. Kamar da yadda wata majiya ta bayyana daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, a inda aka bayyana batun cewa tabbas an gano ɗan wasan yana ɗaukar atisayi a filin ɗaukar atisayi kamar yadda lissafi ya bayyana. Rahoton Fichajes ya bayyana batun cewa shakka babu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana nan tana shirye-shirye na sirri dangane batu akan tunkarar sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a shekarar 2026 akan batun sun gume mata ɗan wasan tsakiyar ta, bi ma'ana ɗan wasa Vitinha, kamar da yadda lissafi ya bayyana. Wanda shakka babu ana tunanin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta tattara kuɗi kimanin euro miliyan 50 domin miƙa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a kaka mai shigowa. Shin ya kuma goya bayan Real Madrid, shin kuna ganin Vitinha idan ya shiga tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid al'amarin zai kasance smart? Kamar da yadda rahoton jaridar ESPN ya bayyana, shakka babu rahoto ya bayyana batun cewa tabbas dan wasa Antonio Rudiger da kuma ɗan wasa David Alaba akwai yiwuwa da kuma babbar dama cewa za su bar sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kamar yadda lissafi ya bayyana. Wanda bayan na mai sauran mu, a inda lissafi ya tabbatar da cewa hankoran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid dangane batu akan mallakar ɗan wasa Saliba, tabbas za a iya cewa kaso 90 cikin 100 al'amari fa ya riga da ya ruguje. Dalili kuwa shine, mai sauran mu, tsarin tafiyar lissafin ya tabbatar da cewa ɗan wasan a shirye yake domin ya rattaba kwantiragi a ƙungiyar tasa. A inda lissafi ya tabbatar da cewa ɗan wasan yanzu a shirye yake domin ya karɓi takardar ci gaba da zama a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kamar da yadda rahoto ya bayyana. Kwanakin baya, idan ba za ku manta ba, shakka babu an yi wani ɗan cece kuce da wata 'yar badakala dangane da batu akan abota ko kuma soyayya tsakanin ɗan wasa Lamine Yamal da Fati Vasquez, wanda shakka babu za mu iya cewa al'amarin ya janyo cece kuce a kafafen yaɗa labarai. Wanda za mu iya cewa salin alin muka ji dai shiru kamar an shuka dusa, bi ma'ana dai a taƙaice in bracket dai an yi break up. Wanda lissafi ya tabbatar da cewa kowa ya san yanzu dan wasa Lamine Yamal tsakaninsa da wata mawaƙiya 'yar asalin ƙasa Argentina, wanda lissafi ya tabbatar da cewa Fati Vasquez ta fito ta yi wani raddi dangane da batu akan soyayyar tasu. A ina ta bayyana batun cewa tabbas ba ta tunanin akwai wata soyayya ta gaskiya tsakanin dan wasa Lamine Yamal da kuma Nicki Nicole, kamar da yadda jarumar ta bayyana. Ta ƙara da cewa a ganinta ta fi ganin cewa ɗan wasa Lamine Yamal ya fi damuwa da ita bisa shi yadda ta damu da shi. A inda ta bayyana a taƙaice cewa tabbas Nicki Nicole tana tare da ɗan wasa Lamine Yamal ne kawai domin buƙatar kanta. Amma ya kuke ganin batun? Shin gaskiya ne ko kuwa? Kada dai ku manta, shakka babu idan ka kasance cikakken mai kallon ƙwallo, ya kamata a ce ka mallaki wannan application ɗin da na ajiye a comment section ko kuma a bio ɗina. Shakka babu duk wani ma'abocin kallon ƙwallon ƙafa ya cancanci ya mallaki wannan application ɗin domin samun live score update da kuma wasu abubuwa wanda shakka babu mu ma muna amfani da shi. Gashi nan mun ajiye a comment section, shiga ka ɗauko abin ka.